Ban kwana da shekarar 2024, wannan ne ya sa muka tuna da wasu muhimman abubuwan da suka faru a cikin shekarar. Bari mu fara da 'yan baiwa, wato masu harkar kirifto. Yana daga cikin abin da ya ja hankali a cikin shekarar ta 2024 bayan Notcoin ya fashe. Tabbas 'yan baiwa sun ja kaya manya-manya ma kuwa. Ganin yadda 'yan baiwa suka dara sakamakon fashewar Notcoin ya sa da yawa mutane suka koma harkar mining tare da ɗaukar alƙawarra manya-manya ga 'yan uwa da abokan arziki. Wani alƙawari za ku iya tuna ɗaya daga cikin 'yan baiwa da kuke tare ya ɗaukan maku? Shin kun tuna da wani batu da ya tayar da hazo? Batun soke masarautan Kano shi ma abu ne da ya ja hankalin al'umma bayan da Majalisar Dokokin Jihar ta bayyana soke masarautun guda biyar a cikin watan Mayu na shekarar 2024. Jama'a da dama sun ta toba albarkacin bakinsu tare da alakanta batun da siyasa. Har yanzu dai dambarwar sarautar a Kano na ci gaba da tayar da ƙura. Bahaushe dai ya ce ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Na san dai ba ku manta da abin da ya faru na fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a ƙarshen watan Yuli ba, bayan sakin waƙarsa da aka samu rashin fahimtar wasu kalmomi daga cikinta. Sakamakon haka ne mutane suka zuciya suka nome masa shafinsa na Facebook har sai da ta kai ga kamfanin Meta suka sauke shafin. An gudanar da gagarumar zanga-zanga kan tsadar rayuwa a faɗin ƙasar, musamman a jihohin Arewa da abin ya fi ƙamari. Zanga-zangar wacce aka yi a farkon watan Agusta ta zo da wani salo na afkawa ƙaddarorin gwamnati da lalata muhimman wurare tare da faɗawa 'yan kasuwa. Duk da dai waɗanda suka shirya zanga-zangar sun shirya ta ne a cikin lumana, kuma suka alakanta matsalolin da suka faru da cewa gwamnati da 'yan siyasar da ba sa goyon bayan zanga-zangar ne suka lalata ta ta hanyar ɗaukar wasu ɓata garin matasa haya. A bar masa kayansa, haƙƙinsa ne. Har na tuna da wannan kalmar da aka samu a lokacin gudanar da zanga-zangar. Abin takaici, a cikin watan na Agusta ne 'yan bindigar da suka yi garkuwa da marigayi Sarkin Gobir suka yi sanadiyyar mutuwarsa bayan diyyar miliyoyin kuɗin fansa da suka buƙata. Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya sa ya huta. Samha M Inuwa, jaruma a Kannywood, ta bayyana kyautar dalleliyar mota samfarin GLK da iPhone 16 da ta samu matsayin kyautar taya murnar zagayowar ranar haihuwa daga saurayinta. Duk da dai lamarin ya jawo cece-kuce, da yawa daga masana'antar ta Kannywood sun taya jaruman murna tare da fatan Allah ya ci da 'yan baya. Ba da jimawa ba ita ma jarumar TikTok Rahama Sa'idu ta wallafa kyautar tata motar da iPhone 16 ɗin ita ma ta samu ne a matsayin kyautar taya murnar zagayowar ranar haihuwarta. Duk da dai ba a lokaci ɗaya suka samu ba, amma dai sun taya juna murna, kuma shi ma wannan batu ya jawo maganganu barkatai. Bai isa a ce yanzu an manta da ƙarin farashin man fetur da kamfanin NNPCL ya yi a cikin watan Satumba ba. Shi ma fa abu ne da ya tayar da ƙura tare da ƙara karsashi ga yanayin da 'yan Najeriya ke ciki. A farko-farkon watan Satumba ne mahaifiyar marigayi tsohon shugaban Najeriya Umar Musa 'Yar'aduwa, Hajiya Dada, ta rasu. Rasuwar Hajiya Dada, manya-manyan 'yan siyasar Najeriya sun ta shiga jihar Katsina domin yin ta'aziyya ga gwamnan jihar da kuma iyalin na 'Yar'aduwa. Abu na gaba da ya faru kuma ya yi wa 'yan Najeriya daɗi suka shiga farin ciki da yabo ga jami'an tsaro shine kashe wannan kasurgumin ɗan bindigan da sojoji suka yi, wato Kacalla Halilu Sububu, ubangidan Bello Turji. Kisan ɗan ta'adda Sububu da aka yi a dab da tsakiyar watan Satumba ya karaɗe shafukan sada zumunta. Ina kuma wannan batun na Hassana matar Seaman Abbas, shi ma abu ne da ya ɗau hankalin jama'a. Ya faru a watan Satumba na shekarar ta 2024, kuma a cikin watan ne aka saki Seaman Abbas ɗin tare da sallamarsa daga aiki. Ibtila'in ambaliyar ruwa a jihar Borno na daga cikin mummunan abubuwan da suka faru a shekarar ta 2024. An yi asarar rayuka da dukiyoyi da Allah kaɗai ya san iyakarsu. Abba Tsaya da Ƙafarka wata ƙungiya ce ta siyasa da ta ɓullo a jihar Kano a cikin watan Oktoba. Babu shakka ɓullowar ƙungiyar ya ƙara zafafa rikicin siyasar Kano, har ma aka yi hasashen raba gari tsakanin madugun ɗariƙar Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso da Gwamna Abba Gida Gida. Sai dai Abban Kanawan nan ma cewa ya yi uban kuturu ya yi kaɗan domin bai bari an haɗa shi faɗa da jagoran nasa ba. Tarƙa shi, jama'a kam sun tafka asara tsawon kwanakin da aka ɗauka ba wutar lantarki a jihohi da yawa a Arewa. Wannan ma dai a watan Oktoba ya faru, amma wani baƙon lamari da ba a saba da shi ba.
Sai hukumar da ke kula da wutar lantarkin ta ce 'yan ta'adda ne suka ɓarnata wasu muhimman abubuwa da ke bawa yankin arewa wuta. Akwai batun gobarar tankan mai a jihar Jigawa wadda ta yi sanadiyar mutuwar mutane masu yawa. Wannan ibtila'i shi ma yana daga cikin abubuwan da ba za a manta da su ba. Fatan mu dai Allah ya kiyaye gaba. Ina kuma batun nan na ƙananan yara da gwamnatin Najeriya ta tsare a gidan gyaran hali da zargin sun yi yunƙurin kifar da gwamnati. Tab, batun fa ya ɗauki zafi matuƙa, kuma ƙila zafin sama ne ya sa gwamnatin sallama kes ɗin baki ɗaya. Bikin da aka yi ta magana kan shi kuwa shine bikin ɗiyar Sanata Kwankwaso da ɗan gidan Ɗahira Mangal. Babu shakka Kano ta ɗauki baƙi a yayin shagulgulan bikin, kuma mutane sun kashe kwarkwatar idanunsu a saman social media. Najeriya manya. An ɓullo da batun gyaran fuskar haraji a ƙarshen watan Nuwamba. Batun da ya tayar da hazo sosai kuma ake cikin kai ruwa rana har yanzu, duk da dai shugaba Tinubu a jawabinsa na bayan nan ya ce batun na nan daram dam. Ba ga tallaka kaɗai batun gyaran fuskar haraji ya ƙi karɓuwa ba, har ma ga wasu daga cikin gwamnonin ƙasar suna suka kan lamarin. Talakawa da dama sun ta wa Sanata Ali Ndume albarka, yayin da wasu sanatocin kuma abin ba daɗi. Ai da yake ma batun bai daɗe ba, don haka na san ba a manta ba maganar ƙwace fegin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ministan Abuja Wike ya yi saboda rashin biyan haraji. Duk da dai mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasa Garba Shehu ya ce filin ba na Buhari ba ne. Al'amin G-Fresh, angon Alpha Charles. Lamarin auren G-Fresh da Alpha Charles ya ɗauki hankali ya kuma kullewa da yawa daga cikin jaruman TikTok kai. Shi ma wannan na daga cikin tsarabar da shekarar 2024 take ɗauke da ita. Zargin Nijar, Janar Tiani ga shugaban Najeriya Bola Tinubu dangane da haɗa kai da Faransa don cutar da ƙasar ta Nijar ya sa mutane tofa albarkacin bakinsu, musamman ma da suka ji an ambaci sunan sabuwar ƙungiyar nan ta 'yan ta'adda Lakurawa. Batu ne da ya ɗauki hankali sosai, sai dai gwamnatin Najeriya ta musanta zargin shugaban mulkin sojin na Nijar. Ga na ƙarshe kuma, Kabini Umbika, batun salon tara followers, wato ka yi following ɗina in yi following ɗinka nema kafin watan Janairu in tara followers 1000. To Allah dai ya sa an tara. Ku bayyana mana wasu muhimman abubuwa da suka faru wanda ba mu saka su a cikin wannan bidiyon ba a comment section. Sai an jima.